Mutumin farko da aka fara sawa ya mana raddi a garin nan a cikin ƙungiya game da aiki da hadisi, wuri na ya zo lokacin ina tela a Muciya, cewa ya zo in koya mishi karatun hadisi. Saboda ɗan banzan girman kai da ya ɗora wa kanshi, na ce ya shiga cikin ɗalibai, ne mai izini ya shiga wannan ajin, ya shiga wannan ajin, ya ga wacce mustawar ta dace da shi. Ne mai izini, duk wanda ya gani ne mai izini, sai ce a shi sai dai shi kadai in sa mai. Ni kuma lokacin ba na karantar da mutum shi kadai, saboda ina da sana'ata, ba zan watsar da sana'ata in tare makarantarwa ba, ƙarshe in tozarta. Na ce saboda haka ga lokaci da na warewa manyan ɗalibai da ƙananan ɗalibai. Ya ce min ya yi makarantar sakandare ta Katsina, ya ce iya abin da aka koya musu shine karatun littafin Baiƙuniya. To Baiƙuniya kuwa a duniyar malaman hadisi ko matsayinta kamar matsayin irin allon nan ne mai ABCD a jiki. In kai Baiƙuniya gaba ɗayan ka ji malaman hadisi suna alwala ma, kar ka matso gurin, kar ka matso gurin, gaba ɗayan suna alwala. Za a fara karatu ma baka shiga ba, za ka abin nan. Baiƙuniya menene? Fauqa thalathina bi arba'in atat, haka ya ce baiti 30 ne kawai da nawa? Da huɗu. Saboda haka rana ɗaya ake haddar Baiƙuniya ma. Yara ake sawa suke haddata kawai, waɗanda sun gama za su je suna wasan ƙwallo. To amma shi ya gama sakandare, amma ita ce iya karatun shi. To ya zo zai ƙara karatu kuma wai ya taho da girman kai. Daga wannan lokacin ba a wuce wata 3 ba, sai gashi wai mutanen ƙungiya sun gabatar da shi wai rinka min raddi, shine wakilinsu. Kuma har yau ba inda ya je ƙara karatun ilimin hadisi, amma har yau. Don haka ƙarshe sai gashi ya bayyana cewa zindiki ne, ashe ya zama ba mu'tazili, yana musun ma huwa ma'lumun min addini daruratan. Duk abin da ahli sunna suka haɗu a kai, shi kuma sai ya hagu. Sannan na biyu, ga waɗanda suka san wa nake magana, ku je ku binciki tarihin shi. Mu ahli sunna salafiyuna mun gano cutar shi, ashe tubabban ba ma guje ne. A musulunci idan ba ma guje ya tuba, ana taka tsantsan game da shi in yi karatu kafin a fara bashi mimbarin musulmi. Ku je ku binciki bala'in da ya samu su Jahamu dan Safwan. Kirista ya musulunta, ya zo ya karatu, ba a barin shi ya hau mimbarin musulmi. Ɗan Shi'a ya tuba, ba a barin shi ya tasa mimbarin musulmi ya hau. In ma har ya karatu, sai dai a dubi suwaye gogaggu waɗanda zai rinka zama tare da su, saboda in ya karkace za su iya ganewa. Ku je ku yi nazarin wannan maganar. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.